Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Ya Allah, yanda na fara lafiya, Allah ka bani ikon gamawa lafiya. Kuskuren da ke ciki, Allah ka yafe mana. Sunana Shamsiya Salihu Sharif a cikin littafin Gidan Mijina na marubuciya Maman Afra. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Kundin Hausa Novel. Ku yi subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Za mu ci gaba da kawo muku zafafan littattafai masu sa nishaɗi da gamsarwa da kuma ilmantarwa. Gidan Mijina, babi na 1. Gaba ɗaya gidan ya yi mata zafi. Kai ba ma gidan ba, jin duniyar take tana mata mugu-mugun zafi, saboda irin ƙuncin da zuciyarta take mata. Wasu hawaye ne masu zafi suka ƙara kwaranyo mata. Tunani take lokaci yayi da za ta nemi sauƙaƙƙiyar wannan ƙaddararren auren, tunda abin ya fara zuwa da tozarci da kuma cin mutuncin iyaye. Lallai abin ya zo wajen da zuciyarta ba za ta taɓa ɗauka ba, bare har ta jura wannan zagin da Kabir yake mata. Tabbas ya yi muni da yawa. Shin me yasa wasu mazan ba sa ɗaukar mata a bakin komai? Shin me yasa suka mai da matansu kamar wata shara, ko ma in ce bola gaba ɗaya? Sake juyi ta yi, ta koma ɗaya gefen, hannunta ɗaya ta yi filo da shi, tana ci gaba da saƙa a zuciyarta, tana jin yadda hawayen ke ƙara gangarowa a kan hannun da ta yi filo da shi. Yau tsawon shekara 10 tana gidan nan, amma bata taɓa yin dawwammamen farin ciki ba. Rabonta da farin ciki mai ɗorewa tun tana amarya. Sun yi hannun riga da farin ciki, in ma ta fara farin cikin to tabbas ba ɗaurarre ba ne, domin kuwa ba za a taɓa samun hakan ba daga wurin mai gidan ba. Don duk yadda ta so su yi zaman lafiya irin na ma'aurata, to ko zai sanya ƙafa ya yi fatali da hakan. Ta kasa gane manufarsa ko dalili akan hakan. Ko kaɗan bai so ta yi walwala, gashi dai auren soyayya suka yi, bare ta ce ko liƙa masa ita aka yi, shi yasa yake mata irin wannan wulaƙancin. Tabbas za ta ɗauki komai amma banda cin zarafin iyayenta. Za ta daure da wulaƙanci kala-kala, amma kuma ba za ta ɗauki zagin iyaye ba. Iyayenta waɗanda suka yi wahala da ita tun tana yarinya har kawo yanzu da mahaifinta ya koma ga Allah, sai mahaifiyarta. Tabbas dole ta ɗauki mataki ɗaya a cikin biyu, ko dai ta daina ragawa Kabir kamar yadda take masa, kawai ta yi fito na fito da shi, ko kuma ya sawwaƙe mata ta je gaba Allah ya bata wanda ya fi shi. Mama, mama, kukan me kike? Fauzi ce ta faɗa, ita ma tana hawayen. Saurin goge hawayen ta yi, duk da ta san Fauzi ɗin ta riga ta gani. Tana juyewa ta miƙa mata hannu, ta kamo hannun ‘yar tata, ‘yar kimanin shekara 9 a duniya. Mai Fauzi, wa ya ce miki kuka nake? Idona ne yake ciwo, shi yasa yake zubar da ruwa. Aisha ta amsa mata cikin shaƙaƙƙiyar muryarta da ta ci kuka ta ƙoshi. A'a mama, tun ɗazu fa kike kuka, ina tsaye ina kallon ki, ko dai baki da lafiya. Fauzi ta faɗa, tana tsare mahaifiyar tata da ido. Haba Fauzi, ba a so yarinya ta gari mai son shiga aljanna, ba a so tana musawa babba idan ya yi magana. Aisha ta ce tana shafa kan Fauzi. Yi haƙuri mama, ni ma ina son shiga aljanna. Kawai dai na ga abbanmu yana miki faɗa, kuma har na ji yana zagi, bayan kin hana mu zagi, kuma a Islamiyya ma malam ya hana mu zagi, amma shi abbanmu ya isa haka Fauzi. Abban ku subutar baki yayi, amma ba zagi yayi ba. Maza ki je ki yi alwala ke da ƴan uwanki. Yanzu za a kira sallah, ni ma gani nan fitowa, kin ji albarka? Aisha ta faɗa, tana miƙar da Fauzi tsaye tare da shafa kanta. To mama, Fauzi ta faɗa tana ficewa daga ɗakin da ɗan gudunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Aisha ta faɗa, tana komawa ta kwanta a kan gadon. Wani tsoro ya rufe ta, na yadda ta ji yarinyarta ta riƙe cewa abbansu ya zage ta.
Ita da ko kaɗan ba ta yi wa yaranta tarbiyyar zagi, sai dai ta ce wa yaro gidanku, amma yanzu Kabir ya zo yana zaginta a gaban 'ya'yanta. Wannan wace irin rayuwa ce? Tabbas ba ƙaramin ɓata tarbiyya ba ce a ce yaro mahaifinsa ya zagi mahaifiyarsa a gabansa. Kai, ko ba mahaifiyarsa aka zaga ba, lallai zagi na zubar da kima. Yanzu meye mafita a gare ta? Shin ko da Kabir ya sake ta, dole za ta bar masa 'ya'yansa a gidansa? Tabbas tarbiyyarsu kenan na reto, tunda shi bai damu da ya ba su tarbiyyar ba. Kullum ita ce mai ƙoƙarin ba su tarbiyyar, ta sanya su su yi abu mai kyau ko ta hana su su yi abu mummuna. Amma shi ba ruwansa da wannan, kawai abin da ya sani ya ciyar da su, ya shayar da su, ya ɗauke duk wani nauyi da yake kansa, amma ba na tarbiyya ba, don wannan ya sakar wa mahaifiyarsu, bayan kuma shi ma suna da haƙƙin ya tarbiyyantar da su. Mama, mun yi alwalar, ina layata? Ta jiyo muryar Amira a kanta tana tambayar ta. Mama, ni ma ina layata? Amir shi ma da shigowarsa ɗakin kenan ya faɗa yana tsalle. Ku bari antunku ta zo ta ɗauko muku. Ita ta ninke muku ɗazu, ban san inda ta ajiye ba. Ta faɗa tana miƙewa tsaye daga kan gadon domin shiga bayin da ke cikin ɗakin, don ta san yanzu ne yaran za su dame ta da tambaya. Yauwa Anti Fauzi, ki ɗauko mana abin sallar mu, in ji mama. Ta jiyo muryar yaran suna faɗa lokacin da take ƙoƙarin tura ƙofar bayin domin gabatar da sallar magriba. Da daddare bayan ta yi wa yaran shimfiɗa ta kwantar da su, ita ma bayi ta shiga ta watsa ruwa, ta fito ta ɗauki riga mara nauyi ta sanya. Turare ta ɗauka, body spray ta faffesa. Fitowa ta yi ta nufi kicin domin ɗauko abinci ta ci saboda yunwa da take ƙwaƙular 'ya'yan hanjinta. Amma kuma jin bakinta take kamar maɗaci domin gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta. Don har ji take kamar zazzaɓi na neman rufe ta, ga wani ciwon kai da take ji kamar kan zai rabe biyu. Duk da ta san hakan bai rasa nasaba da kukan da ta sha yi ba. Bubbuɗe food flask ɗin ta yi, amma kuma sai ta ji ba za ta iya cin abincin ba. Kofi ta ɗauko da teaspoon. Dawowa falon ta yi, ta ɗauko kayan shayi ta haɗa mai kauri ta sha, sannan ta ɗauki paracetamol guda biyu ta haɗiya. Komawa ɗakin yaran ta yi ta ƙara tattofa musu addu'a, sannan ta leƙa ɗakin Hinde mai aikinta ta faɗa mata take yawan leƙa yaran saboda za ta je ta kwanta. Amsa mata ta yi da to, sannan ta juya ta koma bedroom ɗinta. Bedroom ɗinta ta nufa ta kwanta, amma maimakon bacci ya zo ya ɗauke ta, sai kawai maganganun Kabir suke ta mata amsa kowa. Take ta jiranta ya ɓaci, wani ƙululun baƙin ciki ya tokare mata maƙoshi. Nan da nan wasu hawaye suka gangaro daga idanta. Tunowa ta yi da irin wahalar da ta sha wajen naƙudar yaranta. Tabbas haihuwa akwai ciwo, naƙuda na da wahala. Bai dace ba, kuma bai ma kamata ba a ce an wulaƙanta iyaye. Duk wanda zai zagar maka iyaye ba masoyinka ba ne. Iyayenka duk rintsi iyayenka ne. Duk ƙasƙancin iyayenka sunansu iyaye, kuma matuƙar ka cika ɗan halak ba za ka taɓa bari a wulaƙanta maka su ba. Duk wanda ya zage ka, kansa ya zaga, amma tabbas ya yi haka ne don ya nuna maka iyayenka ba su da kima ko daraja a gunsa. Ya ma za ki yadda Kabir yake ci wa iyayenki mutunci ta hanyar zagi, bayan iyayenki ne suka sha wahalarki, suka yi ɗawainiya da ke har kika isa a bar sha'awa? Kabir ya ganki ya ce yana son ki har kika aure shi? Mutumin da ya ganki da haƙoranki 30 ya aure ki, amma ya zo ya wulaƙanta miki wacce ta sha wahala wajen wankin kashin haƙorinki? To ke ma me yasa kika ƙi kira mazagin da ya yi miki? Tunda ai uwa bata fi uwa ba, kuma uba bai fi uba ba. Dole shi ma zai ji ciwon zagin idan kika rama. Hakan zai sa ya shiga taitayin shi kuma ya fahimci menene zagin mahaifa. Ba zan taɓa rama zagin ba, domin ni ba irin tarbiyyar da aka yi min ba kenan. Idan na rama mun zama ɗaya kenan, sannan ni ma na zagi iyayen nawa kenan. Kuma me zan ce wa yaranmu idan ni ma na zage shi? Kin ga kenan za su ɗauka zagi abu ne mai kyau, su ma suke yi.
Tun daga iyayensu suna zagin juna a gabansu. Wallahi ba tarbiyyar mu ɗaya ba da ni da Kabir. Ta faɗa da ƙarfi tana ƙara fashewa da kukan takaici abin da ya mata. Tabbas idan ya dawo sai ya san yau ya mata abin da ta kasa jurewa, abin da ba za ta taɓa jurewa ba. Don kuwa sai ya san za su fara zaman bariki a gidan. Ko ma dai ya sawwaƙe mata baki ɗaya, ta koma gidan iyayenta, ya auro wacce zai zage ta da dalili. Tana nan tana saƙe-saƙe da maganganu ita kaɗai, ta zauce kamar dai wata marar hankali. Kallon agogon bangon ɗakin ta yi, wanda yake aiki babu jira ko ƙaƙƙautawa, domin shi lokaci tafiya yake baya jira kwata-kwata, kuma matuƙar lokaci ya wuce, to kwa ya wuce har abada ba zai sake dawowa ba, sai dai wani makamancinsa mai irinsa, ma'ana dai mai sunan shi, amma lokaci ɗaya ne tak kuma in ya wuce baya dawowa. Ƙarfe 10:45 haka lokaci ya nuna. Wani ɓacin rai ne ya ƙara lulluɓe ta, wanda take wani ɓacin rai ne ya ƙara lulluɓe wanda take ciki. Duk da ba yau ba ne karo na farko da Kabir ya kai wannan lokacin a waje ba, amma yau sai ta ga lokacin baya yin sauri. Hakan kuma baya rasa nasaba da irin jiran dawowarsa da take yi, duk da takan jiran dawowarsa a duk sa'ilin da ya yi dare, don ko ta kwanta barcin ma baya yarda ya zo. Sai dai wani lokacin barcin yakan ɗauke ta ba tare da ta sani ba, domin an ce bacci ɓarawo ne, don wani lokacin ma har yakan kai 11. Gashi dai tun dab da magariba ya dawo daga kasuwa, wanka kawai ya yi ya ci abinci. Wannan saɓanin ya shiga tsakaninsu, shine ya kama hanya ya yi ficewarsa. Ita ma wacce ta zo ta haɗa mata saɓanin ta tafi, gashi ita sun barta da ciwo a rai. Ƙwafa ta yi tana jijjiga. Ƙwafa ta yi tana jijjiga. Alamar ai za ka dawo gida duk tsawon lokaci. Za ka dawo gida duk tsawon lokacin da za ka ɗauka a waje, duk da ba yau ba ne ya fara daɗewar ba. Tana nan a haka can ta ji ƙaran buɗe gate. Saurin duba agogo ta yi, lokacin har 11 ta yi da minti 5. Mai da idanunta ta yi ta rufe, sannan ta buɗe su daidai nan ta ji tsayuwar motar shi. Saurin ƙoƙarin tashi zaune ta yi, don a lokacin ne zuciyarta ke ƙara azalzalarta akan aikata duk abubuwan da ta akan aikata duk abubuwan da ta gama saƙa mata, domin yau tabbas ba gudu ba ja da baya. Kanta ne ya wani bala'in sara mata, wanda hakan ya sa ta yi saurin komawa ta kwanta, tana jin lokacin da ya shigo cikin gidan, domin tana iya jiyo maganarsa shi da mai gadi. Ta san bai wuce kaya ne mai gadi ya ɗauko masa ba daga mota da ke ɓangarensa ne da nata a kusa da na juna suke. Ba a jere suke ba. Ba a jere suke da juna ba, sai dai suna kallon juna ne. Tana jin lokacin da ya buɗe ƙofar falon nasa ya shiga. Ita dai tana nan a yadda take. Ɓangaren Kabir kuwa yana shiga fat ɗinsa, mamaki ne fal ransa da bai ga Aisha a cikin ɗakinsa ba. Da farko da ya buɗe ƙofar falon, bakinsa ɗauke da sallama, ganin ba ta falon, sai dai bai kawo komai a ransa ba, dan ya san hakan. Dan ya san yakan same ta a falon in dai ya kai lokaci irin wannan, ko da kuwa bai kalle ta ba. Haka za ta zauna ta jira shi, idan kuma ta gaji da zaman falon, takan koma can bedroom ɗinsa ta kwanta har sai ya dawo. Wataran ma barci yakan ɗauke ta, amma hakan da wuya dan ba ta iya rintsawa idan bai dawo ba. Duk da kuwa ba irin duk da kuwa ba irin ta duk da kuwa duk da kuwa ba wani tarba mai kyau da za ta samu daga gare shi. Ganin ba ta kan gadon, ganin ba ta kan bed ɗin kawai sai ya cire mamakin ganin rashinta. A tunaninsa ko ta shiga bayi, kayan jikinsa ya shiga ragewa da tunanin in ta fito.
Da tunanin in ta fito daga bayin ya ɗan watsa ruwa. Bayan ya kammala cire kayansa, ya ɗauki tawul ya ɗaura a ƙugunsa, ya koma kan gadon ya ɗan kishingiɗa. Yana jiran fitowarta, don shi kwata-kwata ya manta da abin da ya faru tsakaninsu bayan ya dawo daga kasuwa. Jin shirin bata fito ba, kuma ya baya jin motsin komai ko ƙarar ruwa, yasa ya tashi domin dubawa. Ƙwanƙwasawa ya domin kar ya fara buɗewa ta tsorata, tunda bata san ya dawo ba. Duk da ya san mawuyaci ne a ce bata ji zuwan nashi ba. Yana tura ƙofar ya ga wayan babu alamarta. Sororo yayi yana bin bayin da kallo, kamar dai yana son ya gano rashin wanzuwar tata a wurin. Saurin mai da ƙofar yayi, ya maido da kallonsa cikin ɗakin, yana son ya gano iya lokacin da ta ɗauka ba ta ɗakin. Sakanni ne ko kuma mintuna ne, ko dai awanni ne nema? Yake yi wa kansa tambayar. Ganin ya gagara gano amsar, yasa ya baiwa kansa amsar da cewa tana ɗakin yara mai biyu. Ko wani a cikinsu bai da lafiya? Jallabiya ya sa ya wuce ɗakin nasu. Jallabiya ya sa ya wuce ɗakin su Fauzi, don ya san babu abin da zai sa Aisha da za ta yi a ɗakinta. Ganin wutar ɗakin a kashe, sai abin ya ɗaure masa kai. Duk da hakan bai yi ƙasa a gwiwa ba, sai da ya je ya buɗe ɗakin ya kunna ƙwan, ya ga kowa a kan katifarsa yana barci, hankali kwance. Wai Hausawa suka ce dare mahutar bawa. Fat ɗin Aisha ya nufa yana fatan Allah ya sa ba ita ce ba lafiya ba. Fitilun ko'ina a kashe, amma ya ga na ɗakin a kunne, don haka can ya nufa yana tura ƙofar ɗakin. Ita kuma tana miƙewa tsaye kamar wacce aka tsikara wa allura. Wani bala'in sara mata kanta yayi, amma hakan ta daure ta miƙe. Amma hakan ta daure ta miƙe saboda yanzu ba ta ciwon kan take ba. Ƙarasowa ta yi gabansa, ta zo ta tsaya zeƙeƙe a gaban shi. Me kike baki je ɗaki na ba? Ita ce tambayar da ya jefo mata, fuskarsa a ɗaure. Me zan je na yi a ɗakin naka? Ita ma ta jefa masa amsar tana riƙe ƙugu. Rintsa ido yayi yana jin irin amsar da ta bashi. Yana jin yadda ran shi ya ɓaci nan take, dan ba halin Aisha ba ne. Dan ba halin Aisha ba ne. Dan ba halin Aisha ba ne raini. Takan yi komai cikin girmamawa, ladabi da kuma biyayya. Ba ta yin abin da zai sosa ran shi. Ke wace irin magana kike haka? Ko dai kin sha wani abu ne? Babu wani abin da na sha, a cikin hankalina nake. Ko kana so in maimaita maka abin da na faɗa yanzu? Ke, dakata dalla, ba na son shirman banza da wofi. Har ni za ki tsaya a gabana kina faɗa min magana? Ya faɗa yana ɗaga hannu alamar dakatarwa. Ya juya ran shi a ɓace zai fice daga ɗakin. Dakata Kabir, ta faɗa tana saurin shan gabansa. Tsayawa ya baki buɗe yana binta da kallon mamaki. Don yanzu abin ya so ya bashi tsoro, da ji ta ambaci sunan shi a maimakon Daɗin Fauzi. Anya ba aljanu ba ne suka shiga Aisha? Haba Aisha, me ke damun ki ne? Zo mu je ki kwanta. Ya faɗa cikin taushin murya da miƙa hannu zai riƙe hannunta. Ya kai ta ta kwanta a kan gadonta don kar aljanun su naƙa masa na jaki. Sake ni Kabir, ta faɗa tana warshe hannunta. Wai me kike yi haka ne Aisha? Ya faɗa yana ɗaga murya da ƙarfi har ɗakin na amsa kowa. Bari ka ji Kabir, ni fa ba sakarya bace da zaka zagar min iyaye ka ficewarka daga gidan. Kuma yanzu ka zo kana min wani zance daban, kamar dai babu zuciya a ƙirjina. Kuma da kake maganar me yasa ban je ɗakin ka ba, me zan je na yi a ɗakin ka? Bayan ko na je ni ba kowan kowa bace a wurinka, in yi wanka in sanya kaya da duk wani ɗa namiji mai lafiya in ya gani zai ji sha'awata. In bi jikina da turarruka masu ƙamshi, in je ɗakin naka, amma kallo ma ban ishe ka ba, sai kana wani yatsina kamar kaga kashi ko kuma wani abin ƙi. Matsawar ba kai ne kake buƙata ta ba, to babu abin da ya shafe ka. Babu abin da ya shafe ka da ni.
Ko da jikinka na kwanta sai ka ce menene? So kake sai na buɗe bakina na ce ina buƙatar ka ko? Ko an faɗa maka ni ba ni da haƙƙi a kanka? Duk wasu haƙoƙi su bi bayan auratayya, wato kwanciyar aure, saboda jima'i shine aure. Ko so kake na rinƙa bin maza? To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake haɗuwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.